Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 15. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da dare ne suka raka shi airport ya tafi, duk da kuwa ta yi missing ɗin shi, wannan karan bata nuna damuwa ba. Tare da ita aka ci gaba da hidimar siyayyan kayan auren Fadila, amma fa motsi kaɗan za ka ganta riƙe da waya tana hira da Mustapha. Satin soko da dawowa daga Dubai, sosai kayan da suka siyo sun yi kyau, tun har an kai kayan lefe, wanda kuwa amaryar dai ita ta haɗo kayanta, don haka komai na cikin akwatunan zaɓinta ne. Kuɗaɗen Zain sun yi kuka, don kuwa komai first class ne, har da makullin daliliyar mota ƙirar Audi A4 aka sa a cikin kayan. A yau wajejen ƙarfe 11:15 na dare, Zahra tana zaune a kan kujerar ɗakinsu yayin da take ta gyangyaɗi. Fadila, wacce ta gama shan hirar soyayya da masoyinta a waya, ce ta kalle ta ba tare da fashewa da dariya ta ce, "Baby, zo ki kwanta ki bacci. Zai aiko miki da birthday message gobe da safe, kya karanta." Zaira ta girgiza kai alamar a'a, sannan ta ce, "Ina so in karanta, don haka maybe ma kira na zai yi." Fadila, wacce ta gyara duvet ɗinta ta rufe, ta ce, "To shi kenan angel ɗin baby, ni dai sai da safe and happy birthday in advance." Ƙarfe 12 na dare daidai, Zaira tana riƙe da waya amma shiru, bata ankara ba ta ji ƙarar shigowar text message. Cike da murna na ji ta ce, "Yes." Tana dubawa na ga ta ɓata rai tare da faɗin, "Ba shi ba ne." To fa. Haka ta ƙara jin shigowar wani saƙon, ta duba, nan ma haka, ba shi ba ne. Sosai hankalin Zaira ya ɓaci, hankalinta ya tashi, ranta ya ɓaci. A yanda suke da Mustapha presently, ta sa a ranta shi ne mutum na farko da zai yi wishing ɗinta. Ta hakan bai faru ba? Tun tana zaune tana jira har ta koma kan gado ta kwanta, yayin da take ta duba duk wani saƙon da ya shigo wayarta. Abin mamaki, wasu message ɗin ma ta manta waɗanda suka aiko mata su, wasu ma ba ta da namba ɗinsu. Yawanci irin mutanen nan ne da aka daɗe ba a haɗu ba. Haka dai ta ci gaba da ƙunci har bacci ɓarawo ya sace ta. Tunda asuba da ta farka kuwa, wayarta ta fara janyowa ta duba, amma har ta gama dubawa babu saƙon Mustapha a ciki. Fadila, wadda ta fito daga bathroom, ce ta ƙara wurinta tana mata waƙa happy birthday, amma kuma abin mamaki sai ta ganta tana ta rusa kuka. Tsayawa ta tiris cike da mamaki ta ce, "Zai lafiya?" Cikin kuka ta ce, "Baby ya manta da ni, bai aiko min da ko saƙo ba." Fadila da ta yi mamakin hakan kuwa ta ce, "Anya bebin ki zai manta da ke kuwa? Mun fa yi magana akan birthday da shi fa jiya." Ta hau gadon tare da hugging ɗinta ta ce, "Daina kuka, ki ba shi lokaci. Na tabbata zai miki. Kin dan san sojoji dama komai nasu daban ne. Maybe ma bai san cewa tun 12 ya kamata ya yi miki ba." Ta ɗan shafa bayanta tare da faɗin, "Je ki alwala ki zo ki yi sallah." Ni kuwa na ce, "Me yake damun baby Misti ne?" Wasa wasa dai har ƙarfe 12 rana shigo, babu Mustapha, babu kiran waya. Abin da ya fi ba Zera haushi kuma, yau ya kasance ranar Asabar. Ta sani sarai ba busy yake ba, don kuwa banda gym babu inda yake zuwa a ranar Saturday da Sunday. Haka duk ta bi ta birkice musu a gidan. An ta ma kiran Mustapha ta so ta, amma Zera ta hana, domin kuwa ta yi fushi da shi. Birthday ɗinta guda ya kamata ya kasance shi zai fara taya ta murna, amma abin ya zamo abin muni.
Anti dai abin ya dame ta, ta kuma ta neme shi a waya, amma kuma abin mamaki wayar shi a kashe. Da aka tambayi Momi ma cewa ta yi tun safe da ya fita bai dawo ba. Haka ta yi ni a ɗaki tana ta rusa kuka har zazzaɓi ya saukar mata, wanda kuwa an yi da ita ta sha magani amma ta ƙi. A cewar ta tunda Mustapha baya son ta gwara ciwon son shi ma ya kashe ta. Bayan sallar isha'i anti tana zaune a falo tare da Khadija da Fadila suna ta hirar halin da Zira take ciki tare da mamakin inda Mustapha ya shiga yinin ranar ba a san inda yake ba. Fadila ce ta ce gaskiya ya Musti bai kyauta ba, kuma ma fa abin mamaki. An neme shi an rasa gaba ɗaya har a wajen abokan shi. Anti ta ce ni zazzaɓin ma da ya saukar mata ne matsala. Sannan ga rashin cin abinci. Salamar shi suka ji wanda ya sa su duka suka yi saurin kallon ƙofar. Cike da mamaki Fadila ta miƙe ta ce, "Yaya Musti, ina ka shiga? Ka san halin da ka jefa ƙawata kuwa?" Maimakon ya nuna damuwa da hakan sai gani suka yi yana murmushi ya ce, "Wallahi dai ina busy ne, tana ina ne birthday girl ɗin?" Cike da mamaki suke kallon shi yayin da anti ta ce, "A ashe ma ba mantawa kai ba kenan, da gangan ka ƙi taya ta murna." Gani suka yayi dariya ya ce, "Ba za ku gane ba ne." Fadila ce ta ce, Wannan wane irin son kai ne? Tana ɗaki ba ta da lafiya, ta ƙi cin abinci tun safe kuma ta ƙi shan magani." Gani suka yi ya nufi hanyar ɗakin yayin da yake faɗin, "Thanks ɗi, zan ji da ita." Haka kuwa ya tafi ya bar su cike da mamaki. Kwance take cikin duvet yayin da take ta kuka, Kwankwaso ƙofar ya yi sannan ya shiga. Tsayawa ya kusa da gadon yana ta kallonta yayin da yake murmushi. A ran shi ne ya ce, "Ya Allah, na gode maka da ka bani wacce take bala'in sona." Zaira wacce take kwance ta san mutum ya shigo ɗakin, amma dalilin kanta yana cikin duvet ba ta san ko waye ba, ko kuma ta damu ta san ko waye ba, hankalinta baya tare da ita. Jin muryar shi ta yi yana faɗin, "My angel, zafi ake ji ake yi fa, AC ya kamata ki kunna ba ki lulluɓe kanki ba kamar haka." Can kuma sai ya ce, "Ko baki da lafiya?" Ya sani sarai ba za ta amsa shi ba, don haka ne ya ɗan duko ya yaye duvet ɗin. Da sauri ta tashi tare da sauka daga kan gadon za ta shige bathroom domin kuwa ko ganin shi ba ta son yi. Ai kuwa kafin ta ɗaga ƙafafuwanta ya yi saurin riƙe hannunta. Cikin masifa ta ce, "Ka ƙyale ni, na tsane ka." Yana murmushi ya ce, "Ni kuma ina son ki." Murmushin da ya yi kuwa ya ƙara ba ta haushi. Yayin da ta dinga ƙoƙarin fuske hannunta ji ta ya ce, "Kin dan san ba za ki iya ƙwacewa ba ko? Don haka ki kwantar da hankalinki ki nutsu ki saurare ni." Zaira da ganin tabbas ba za ta iya ƙwacewa ba ne ya sa ta nutsu yayin da hawaye suka ci gaba da gangarowa daga idanunta. Zaune da ita a kan gadon sannan ya janyo stool na vanity table ɗin ɗakin ya zauna. Yana kallon ta ya ce, "I'm sorry." Ɗago kai ta tana kallon shi ta ce, "I'm sorry kuma abin da kaɗai za ka ce kenan, ka san abin da kai mun kuwa gaba ɗaya ka sa zafi nake ji a cikin zuciyata." Ji ta ya ce, "Na rantse, na rantse. Ina neman taimako a gunki ba da sani na ne ba." Idan shafa kan shi sannan ya ce, "Please je ki wanke fuskar ki, ki zo mu je." Kafin ya karasa maganar shi ta ce, "Babu inda zan je da kai." Miƙewa ya fuskar shi a murtuke ya ce, "Idan baki tashi ba zan ɗauke ki da kaina." Ganin yanayin fuskar shi ne ya sa ta tashi ta shiga bathroom ɗin. Ko da ta fito wurin madubi ta nufa, wanda ko ya yi saurin dakatar da ita ya ce, "Dan Allah ki yi haƙuri, kyakkyawa ce ke ko a yaya ne, kar ki ɓata min lokaci. Kawai ɗauko hijab ɗinki mu tafi." Zaira wacce ta ɗan yi mamaki kuwa a ranta ta ce, "Ni fa sakarya ce, wai ko resisting ɗin shi ba zan iya ba, gaskiya soyayya ta cuce ni." Gani ne ta wuce ta ɗauko hijab ɗinta ta sanya sannan suka fito. Su anti dai suna zaune suka ga fitowarsu tana tafi yayin da yake biye da ita sosai suka cika da mamaki.
Fadila wacce ta miƙe ce ta ce, "Kamar gaske." Anti ta ce, "Yau na ga ikon Allah. Lallai soyayya shegiyar abu ce. Tun safe ana fama da ke ki tashi ko abinci ne ki ci, amma kika ƙi, shine daga zuwan shari'a lallaɓo ki." Mustapha wanda yake biye da ita ne ya musu sigina da hannu akan su yi haƙuri su ƙyale ta. Yayin da ya kashe musu ido ɗaya ya ce, "Anti, sai mun dawo." Fadila da Khadija kuwa me za su yi banda dariya? Ita kuwa Zahra ɗaura fuska ta yi ba tare da ta kalle su ba ta fice. Tafe suke a kan hanya, amma fa fuskar ta a murtuke, ko kallon gefen shi ba ta yi. Duk maganar da yake yi mata ta ƙi ta kula shi. Bata ankara ba ta ji yayi hon a gaban wani waje wanda bata gama tantance ko ina ba ne. Securities ɗin wajen ne suka gaishe shi cike da girmamawa yayin da suka buɗe gate ɗin wajen. Tunda suka shiga kuwa na ga Zahra tana kalle-kalle. Abin da ta sani shine lallai wurin yana da alaƙa da gidan abinci. Amma kuma da alama babu activity a ciki, domin kuwa wajen sabon waje ne. Yawancin abubuwan da ta gani a rufe suke, alamar wurin bai riga ya fara aiki ba. Da sauri ta ɗaga kai don ganin sunan wajen, amma shi ma a rufe. Ginin bene ne wanda ya ƙayatu sosai. A ranta take faɗin, "Allah ya bani ikon mallakar irin wannan wata rana." Bata kammala tunaninta ba ne ta ji ya buɗe mata ƙofar ya ce, "Mu tafi." Bayan ta fito ne ya rufe ƙofar yayin da ma'aikatan wajen suka dinga kawo musu gaisuwa. Zahra dai ta yi mamaki ganin yadda suke ta girmama su, da ta kasa jurewa ne ta ce, "Me yasa suke gaishe mu kamar haka?" Murmushi ya ce, "Saboda hakan ya kamata su yi." Ko da suka iso bakin ƙofar shiga wajen, tsayawa ya ce, "My angel, shiga, bari na amsa kira." Zahra wacce ta gagara ta shiga don ta ba idanuwanta abinci kuwa, bata ma saurare shi ba ta shige cikin wajen. Tana shiga kuwa aka kunna wasu spotlights yayin da wani irin classy decoration na 3D reflection wanda ya display rubutu kamar haka: "Happy birthday, my angel." Bata ankara ba ta ga an saki wasu red and white balloons daga sama sosai. Wannan abin ya burge ta. Idanuwanta a lumshe na ga ta ɗaga kanta sama yayin da ta yi stretching hannuwanta. Jina tana faɗin, "Oh my God, this is beautiful." Gani na ta ruga a guje cikin wurin tana bin ko'ina da kallo cike da tsananin mamaki. Ihu ta dinga yi tana faɗin wow yayin da take ta zagaye ko'ina. Sosai Zahra ta yi murna domin kuwa decoration ɗin ya burge ta matuƙa. So classy. Ƙarasawa ta wurin jerin wasu kyawawan cakes da yawa ta fara ƙirgawa. Tana yi yayin da take ta zaro idanuwa, sai da ta ƙirga cake 22 da wato daidai shekarunta. Muryar shi ta ja bayanta yana faɗin, "I'm sorry, my angel, da na ɓata miki wannan rana. Amma dai happy birthday to you." Da sauri ta juya ta gan shi tsaye yayin da ya riƙe kunnuwan shi alamar neman afuwa. Girgiza kai ta yi tana murmushi ta ce, "Oh my God, baby, ai ka yi wannan duka saboda ni, na gode sosai. I'm so happy." Matsawa ta kusa da shi ta ce, "Ka yi haƙuri, ban taɓa tunanin kana da wannan tsarin akan birthday ɗina ba. Na rantse kuwa ba a taɓa yi min surprise kamar haka ba." Ta kalli kek ɗin ta ce, "22 cakes, baby, saboda me?" Yana murmushi ya ce, "Kowane guda ɗaya na shekarar ki ne da na missing." Gani ya yi ta fashe da dariya yayin da ta ce, "Gaba ɗayanka haka kake." Shi ma yana dariya ya ce, "Ai na haukace ne saboda soyayyarki." Cike da mamaki ta ce, "But baby, me yasa ka zo nan wajen? Ina ne nan?" Jita ya ce, "Ki shiru." Zahra da bin shi ta yi yayin da suka haura sama. Ta yi masifar ruɗewa domin kuwa saman wurin sosai ya haɗu. Ba ta yi tunanin wurin ya kai girma haka ba, amma ya burge ta shine tsarin interior decoration ɗin kamar a Turai. Wani ofis ya buɗe sannan ya matsa mata ya ce, "Ki shiga."
Zan shiga, zan biyo bayanki. Zaira kuwa tana shiga na ta zaro idanu ta ce, "Oh my God." Da sauri ta karasa shiga ciki wurin yayin da ta dinga zagayawa ta ce, "Komai abin da nake so ne ana, don Allah waye wannan da?" Yana dariya ya nuna mata executive chair na office ɗin ya ce, "Zauna a can." Za ta yi magana ya ce ta yi shiru. Kawai dai ki je ki zauna. Sai uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Zahra wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel tamu ta YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Fix, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake maku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.